Daga fadar gwamnati.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaba mun bi. Dole ne murna masoya, Dauda ne zaɓin talakawa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gudanar a mako mai karewa. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin irin tsarabar da shirin riko muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaba mun bi. Dole ne murna masoya, Dauda ne zaɓin talakawa.
To madalla, a wannan makon shirin zai soma ne da gagarumin tsarin nan da gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dauda Lawal ta yi na samar da abun yi ga ɗimbin matasa a jihar Zamfara, inda aka soma da matasa 1,500 a shirin tsabtace muhalli da za a soma a nan garin Gusau, babban birnin jiha. Kasancewar komi ya kan kama, yanzu haka dai gwamnan ya kaddamar da soma aiwatar da wannan shiri gadan-gadan a wani biki da aka gudanar a fadar gwamnatin jiha da ke nan Gusau.
Ba da jimawa ba ne gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya shelanta bulluwa da wani gagarumin shirin tsaftace muhalli da a karon farko gwamnatinsa za ta ɗauki matasa 1,500 aiki domin su riƙa tsaftace garin Gusau, babban birnin jiha. Kasancewar an kammala tsare-tsaren da suka kamata, gwamna Dauda Lawal a hukumance ya kaddamar da soma aiwatar da wannan muhimmin aiki da ya zakulo matasan daga mazaɓun Madawaki, Galadima, Mayana, Sabon Gari da kuma Tudun Wada, dukkaninsu da ke garin na Gusau, tare kuma da hannunta takardun kama aiki ga jami'an da za su kula da wannan aiki a mazaɓunsu daban-daban. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya ce wannan soma taɓe ne daga cikin tarin tsare-tsare da gwamnatin sake da su don inganta rayuwar matasa a wannan jiha, ya kira ga matasan da su ɗauki wannan aiki da gaske don ya zama tsani gare su ga samun wasu damammaki nan gaba kaɗan.
Alhamdulillah, kamar yadda aka yi bayani, wanda MC ya yi bayani, mai palace ya yi bayani, da shi kan shi Sheikh ya ƙara tunatarwa akan wannan ƙuduri da muke da shi a wannan gwamnati na tabbacin cewa mun samu zaman lafiya, mun samu tsaro, an samu ayyukan yi da sana'o'i da makamantarsu, wanda na ga ya kamata tun farko mu fara da matasa. Na san irin rawar ganin da kuka taka a lokacin da muke neman wannan kujera, wanda kun yi abubuwa fiye da yadda muke tsammani. Kuma babban farin ciki na a lokacin mun nuna muku cewa ba ma son wani ta'addanci a lokacin, kuma kun bi wannan umarni har aka kare aka gama lafiya, har Allah ya kai mu ga wannan kujera. To a kullum babban kuduri na shine in gaya zan kyauta ma rayuwar mu. Kamar da ke gaya muku, dukkan munan iyaye ne, muna da 'ya'ya, kuma kowa yana alfahari ya ga ɗan shi ya zama nagari. To duk irin wannan ƙuduri shine ku ne na farko da za mu fara jarabawa. Kar ku ga wai wannan abin ya tsaya, a'a, wannan shine mataki na farko da muka fara. A ciki akwai tsare-tsaren da na zo da shi wanda kuna wannan aikin kuma za a ƙara taimaka muku ta wasu hanyoyi da za ku ƙara dogara da kanku. To amma wannan shine mataki na farko, saboda haka ina son ku ɗauki abun nan da muhimmanci.
Idan kuka yi shi, zai ƙara bani ƙwarin gwiwa na fito da wasu abubuwa da za a taimaka muku, da za kuma a taimaka ma sauran al'umma. Saboda haka, da Allah a riƙe wannan abu da muhimmanci. Shi aiki in ka riƙe shi har ga Allah, to Allah zai shiga cikin al'amuranka. Kar ka ga wai me kake yi, a'a, wannan halal ne, hanya ce kuma aka buɗe. Saboda ku ɗauke ta muhimmanci. Idan kun ɗauki abun nan da muhimmanci, sai Allah ya ƙara taimakon ku, sai ya zamanto sanadi shine mataki da Allah kaɗai san me za ku zama nan gaba.
Insha Allah.
Saboda haka ina ƙara kira gare ku da duk waɗansu abubuwa da muke son to su ku ba mu goyon baya. Abubuwa ne ba za su faru lokaci guda ba, sai an bi daki da daki. Kamar yadda na ce, nan ba da ɗaya ba, akwai wanda za mu ba wasu abubuwa, ƙila keken ɗinki, ƙila injin niƙa da makamantansu. Wa'ansunku za mu ɗauke su mu yi training ɗinku ta hanyoyi daban-daban. Yanzu haka mun fara ba da aikin titi wanda za a fara nan da sati ɗaya. A ciki abubuwan da muka yi da wa'annan mutane shine za su ɗauki ma'aikata at least mutane 200 za a ɗauka, wanda da su ne za su yi aikin titin nan. Haka dai, haka dai, abubuwa tsare-tsare suna nan wanda mun sa su, kuma za ku gani. Ba na alkawarin abin da na san ba zan iya ba. Saboda haka a ƙara haƙuri, kamar yadda Honorable Palace faɗa cewa yau dai na ƙaddamar da wannan ƙuduri da muke da shi, kuma za ku fara aiki daga yau. Saboda haka, kamar yadda muka zaɓo ku shugabanni, to muna son ku riƙe wannan martabar shugaba. Duk wanda aka ce shugaba, wani matsayi ne aka ba shi. Saboda haka in akwai kuskure ma dai shi ne, in kuma ya yi kyau shi ne. Saboda haka da Allah kada ku ba mu kunya, ku yi abin da ya kamata. Daga nan Allah kaɗai san nan gaba abubuwa na ci gaba wanda zai inganta rayuwarmu za su biyo baya a hankali a hankali. Kamar yadda ya faɗa, yanzu muna nan muna yarjejeniya da wani kamfani wanda irin wannan sharan da aka yi, maimakon a je wani wuri, za su rinka amfani da shi. In sun saya, gwamnati za ta ɗauki kashi 80, kashi 20 ku kuma ba ku. To duk irin wannan tsare-tsaren suna nan muna ta yi a hankali a hankali. Ba a garaje a abubuwa, amma aka bi a hankali sai ga Allah ya taimake mu mun cimma burinmu.
Insha Allah.
Saboda haka yau a matsayina na gwamnan jihar Zamfara na ƙaddamar da, insha Allah, da fatan Allah ya mana jagora, Allah ya kaɗe duk wata fitina a wannan ƙuduri namu. Assalamu alaikum.
Ɗan majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar mazaɓar Gusau da Tsafe, Kabiru Amadu, da sakataren jam'iyyar PDP na jiha, Muhammad Zangina, sun jinjina wa gwamna Dauda Lawal bisa wannan namijin ƙoƙari da suka ce yana ƙara nuna irin kulawar da gwamnatinsa ke da ita ga matasa.
Babban daɗin abun shine aikin zai kai har cikin unguwanni, ba zai tsaya akan manyan tituna ba kawai. Don haka kowace mazaɓa an yanka mata supervisors da za su kula da waɗannan mazaɓa, kuma kowace unguwa kusan tana da fiye da mutum 50 ko 40 da za su je su yi aiki tare da wannan abun. Akwai coordinatoci guda 10, Your Excellency. Kowace mazaɓa tana da coordinator guda biyu, A and B, kuma an raba musu mazaɓa yanki biyu da za su kula. Kuma kowace mazaɓa, kowane coordinator yana da mota ta kwashe datti da kayan aiki. Kuma kamar yadda kake gani, kowace mazaɓa tana da kalan nata uniform. Don haka in an ga ja, to an san ɗan wace mazaɓa ne. In an ga ɗoruwa, an san daga inda ya hito. Idan an ga tsanwa, an san ɗan wace mazaɓa ne. Dan an yi controlling abun ya kasance cewa wani ba zai shiga hurumin wani ba, don kada a samar da wani damuwa ko wani abu makamancin wannan.
Yau idan Allah ya taimaka aka tsabtace Magudanan ruwanmu, aka tsabtace sharar da muke ɗauko a cikin gida, ko sauro daga addu'ar mu zai muna sauƙi. Malaria da muke ji ana zuwa ana kwantawa ana kashe kuɗi za ta yi sauƙi. Wani typhoid zai yi sauƙi. Saboda haka wannan tushe ne aka aza mai kyau, da fatar kamar yadda mai girma gwamna ya magana, za ku riƙe wannan a matsayin amana. An fara da ku domin duk gwamnati da ke son ta ci gaba za ta fara da matasa da mata. Ko ga addinin Musulunci, abin da Allah ya ce a kan makallahu a haƙuri a tausaya ma mata da matasa. Da kun ga an fara da ku, wannan shi zai nuna tausayin da gwamnati ke gare shi da jama'a Zamfara gaba ɗaya. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jami'in kula da shirin tsaftace muhallin na jiha, Kabiru Muhammad Ɗanya Dodo, da ma wasu jagororin matasan da ke cikin wannan shiri sun jaddada godiya ga gwamnan tare da ba da tabbacin yin aiki tukuru don samun nasarar wannan tsari.
Muna godiya ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau, da ya fito da wannan tsari. Ya yi shi ne domin ya karrama mu, kuma sai ya fara da mu duk cikin tsare-tsaren shi. Wannan matsayi ne babba ya ba mu. Abin za mu lura shi, tsafta ta daga cikin imani, ba abin da za ka yi babu tsafta. Tsakanin da Allah, duk inda nake yawo cikin gari ba ni jin daɗi, ina ganin datti ko ina. Da ka kalli abu sai ka ji ranka ya ɓaci. Kana yaɗa cututtuka ta wannan hanya, kuma ba ka iya zama ga wuri, ba ka iya mu'amala. Amma wannan dama ce ta zo gare mu mu tsaftace unguwanninmu da gidajenmu. Sannan kuma mu lura da wani abu. Mai girma gwamna ya da wani tsari wanda yake daban da duk wanda aka taɓa yi a jihar Zamfara. Mun san an taɓa yin oke a ce ga kwamiti ko ku je ku ringa shara, ta tsaya na shara. Wannan ba shara ba ce kawai. Kun dai ji daga bakin mai girma gwamna. In dai mun dage mun yi shi tsakanin da Allah, mu natsu mu yi aiki, babu wani hayaniya, babu tashi hankali. Mu tsaftace garinmu, idan Allah ya so hanya ce ta ci gaba ga rayuwarmu. Ita wannan shara za mu je kula da ita, muna tsaftace gari. In wata dama ta zo za a duba, oke ga sunan, to a sa su wuri kaza, su wane wuri kaza, kaza, kaza. So da Allah ina jan hankalinmu mu dage, mu kwantar da hankalinmu. Duk abubuwan da suka gabata na zamanin siyasa sun wuce, yanzu lokaci ne na hidima kuma mu taimaki kanmu, mu taimaki jihar mu. Mai girma gwamna, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka alheri. Allah ya baka nasarar ƙaddamar da dukkan ƙudurorinka na ci gaban jihar Zamfara. Insha Allah muna godiya. Thank you.
Gaskiya alhamdulillahi rabbil alamin, abin da za mu ce sai dai mu ƙara yi ma Allah godiya bisa ga wanga tsarin da mai girma gwamna ya hito muna, to don ya ƙara jawo matasa ga jiki ne, kuma idan ya jawo matasa ga jiki ne kuma ya ƙara nuna masu koyi hanyoyi dai na arziki, ko wacce hanya dai ta dai ci gaban matasa. Abinda yake gaya mana ko da yaushe, ku dai zama nagari, ku dai zama nagari, ku zama nagari. To yanzu alamomi ne ya fara gwada wanga abun so mataɓe ne. Ya ce ya fara ne ya gani dan lokaci kalila ana yi ana ɗaga, ana yi ana ɗaga. Abun da ka ɓata mai rai yau ya ga wanga yayi nan, jibi ya ga wanga yayi nan. Wanga abun ba shi ba ne ajin yayi muna ne dan ya gwada. Idan mutum zai baka mota, to ya fara baka keke ka riƙa, sai ka gani ya Allah zai yi gaba. Idan ka riƙa da gaske, to zai ƙara kai ka gaba. Ko da ma abun da ya gaya muna ba ya ba mu mu kashe ba, mi za mu tanada ma kanmu baya.
To alhamdulillahi, ba tun yau ba, tun daga ranar da aka fara kiran mu mitin na cewa za mu jagoranci wannan al'amari har zuwa yau, mun ba da tabbacin cewa amma aza kohi ko kyautuna ga duka mazaɓun da a Gusau guda biyar, cewa duk wata a hidda zakaran gwaji na wace mazaɓa ce ta kowace mazaɓa yin aikin da aka buƙata.
Baya ga alawus alawus na wata-wata da za a riƙa baiwa matasan, gwamnatin jihar Zamfara ta kuma shiga wata yarjejeniya da wani kamfani mai zaman kansa da zai riƙa sarrafa wani ɓangare na sharar da za a riƙa tarawa, inda gwamnatin jiha za ta riƙa samun kaso 80, a kuma baiwa matasan kaso 20 daga cikin kuɗin da za a riƙa samu daga wannan hulɗa. Yayin da kuma aka shata faɗaɗa shirin zuwa helikwatocin sauran yankunan ƙananan hukumomi da ke faɗin wannan jiha nan gaba kaɗan.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole mu murna masoya Dauda ne zaɓin talakawa.
To baya ga batun samar da abin yi ga matasa, harkar ilimi wani al'amari ne da shi ma gwamnati mai ci yanzu a wannan jiha ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ta himmatu ga baiwa muhimmancin da ya kamace shi. Inda wannan makon da ya shige ne Gwamnan ya karɓi wasu shugabannin manyan makarantu guda biyu da ke jihar nan, wato kwalejin fasaha da kimiyya ta jiha da ke nan Gusau da aka fi sani da suna ZACAS, da kuma kwalejin kere-kere ta Abdu Gusau da ke Talatan Mafara, inda a nan ma gwamnan ya jaddada wannan ƙuduri da ke da shi.
Manyan makarantu ko kuma makarantun gaba da sakandare wurare ne da ake ba da horo na musamman ta ɓangarora daban-daban, musamman ma abin da ya shafi ilimin ƙere-ƙere da fasaha, waɗanda ci gaban kowace al'umma ta ta'allaka gare su. La'akari da haka ne yasa gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ta duƙufa ga tuntuɓar ɗaukacin masu ruwa da tsaki a wannan fage domin farfaɗo da wannan muhimmin ɓangare don ciyar da jihar nan gaba cikin hanzari. Waɗannan dai shugabannin kwalejin kimiyya da fasaha ta jiha da ke nan Gusau, wato ZACAS, ƙarƙashin jagorancin shugaban kwalejin Dr. Yakubu Sanusi Gusau, suka ziyarci Gwamna Dauda Lawal a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau don tattauna muhimman batutuwa daban-daban da suka shafi ci gaban makarantar. Shugaban makarantar ya dai sanar da gwamnan cewar kwalejin, wadda aka kafa tun shekara ta 2000 da nufin riƙa kimtsa ɗalibai samun gurabun karatu a jami'a ta hanyar kwasa-kwasanta daban-daban da take gudanarwa, kawo yanzu ta samu nasarar yaye fiye da ɗalibai 40,000. To sai dai ya yi bayanin cewar matsaloli daban-daban yanzu haka suna addabar makarantar, tun daga ɓangaren gine-gine da kuma muhimman kayayyakin aiki, kazalika da ɓangaren jin daɗi da walwalar ɗalibai da malamai.
Na ɗaya dai, matsayin shi na babban mai taimakawa makarantar nan ta hanyar ɗaukar nauyin ɗalibai tun shekara 10 da suka wuce. Mu mashi murna, mu mashi fata alheri, kuma mu ba shi abin da Bature ka ce first hand information about the college, don ya ji daga bakinmu irin nasarori da matsaloli da makarantar nan take ciki, matsayinta babban makaranta wadda taka taka rawa wurin ganin cewa Zamfara ta cika gurabun da take da su a manyan makarantu na gaba da secondary school. Alhamdulillah, wannan shine makasudin zuwan mu wannan fada ta gwamnati mai albarka.
A cikin jawabanka ka kawo waɗansu daga cikin nasarori. Za mu so ka ɗan mana ƙarin haske.
Cikin abin da na faɗa, dama makasudin kafa wannan makaranta shine don ta ƙirƙiro kwasa-kwasai a kimiyya da fasaha da yare da dukkan wani irin nau'i na ilimi, don ganin cewa an hitar da ɗalibai waɗanda suka gama secondary sun yi kwasa-kwasan da zai ba su damar shiga jami'o'i da wasu makarantu na gaba da secondary school. Alhamdulillah, mun yi wannan nasara. Mun faɗi cewa wurin karatun da ake ce ma remedial na yara su gyara maimai, su gyara takardunsu, mun yaye fiye da mutum 40,000. Kuma mun yi karatun share fagen shiga jami'a da wanda ake ce matriculation daga Jami'ar Usmanu Dan Fodio, da wanda ake ce ma IJMB, da wanda ake ABU Zaria. Kowane mun yaye dubbai dubbai na ɗalibai, wanda cikinsu ga sunan hamma mun ba da misali har da honorable member mai wakiltar Gusau da Tsafe, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, shi ma yana cikin matriculation program student ɗinmu. So alhamdulillah, mun haɗu ma muna da CBT center inda ake yin JAMB ta kwamfuta, wanda duk wasu sun mutu, namu har yanzu yana aiki. Muna da makaranta wadda muka yi ta malamai ta gwaji, wadda har yanzu mu ba mu taɓa tsayawa ba da yin jarabawa WAEC da NECO, kuma mu ke biya ma kanmu. Kuma muna da duka sakamako tun daga 2018 har zuwa yau muna da su. So alhamdulillah, mun haɗu wa'annan nasarori, kuma mun haɗu wasu daga cikin matsalolin da muke da su. Musamman kowa ya san ZACAS, ya san halin da take ciki, tun dai ita ce tsohuwar GTC Gusau, ita ce tsohuwar FCET temporary site Gusau, ita ce tsohuwar JB Yakubu Secretariat Gusau, kuma ita ce ZACAS yanzu, wanda babu wani abu da aka yi sabo in banda wata tiyata guda ɗai wadda aka yi. So shine muka ce mu zo mu gaya mishi kan ganin irin waɗannan nasarori, lalle an agaza to za a samu lunkin ba lunkin na waɗannan irin nasarori da muka zayyana. Alhamdulillah.
Gwamna Dauda Lawal ya sake jaddada aniyar gwamnatinsa na farfaɗo da ɓangaren ilimi da kuma ciyar da shi gaba a jihar nan. Musamman ya jaddada aniyar da gwamnatin ke da shi na ɗaga martabar manyan makarantun jihar nan domin su iya takara da tsararrakinsu a dukkan faɗin tarayyar ƙasar nan. Gwamnan ya kuma gudanar da irin wannan ganawa a asirce da sabon shugaban kwalejin ƙere-ƙere ta Abdu Gusau da ke Talatan Mafara, Dr. Sirajo Abdullahi Shinkafi. Shugaban kwalejin, wanda ya yi wa manema labaran fadar gwamnati bayani game Da abin da suka tattauna da gwamnan jim kaɗan bayan kammala taron, ya ce taron ya yi armashi matuƙa, kasancewar gwamnan ya ƙara ƙarfafa mashi gwiwa faɗi tashin da yake yi na saita al'amura a wannan kwaleji.
Mai girma gwamna yana da cikakken masaniya akan wannan makaranta, wanda shi ne ya sa ya zaƙulo ni a matsayin ma'aikaci na wannan makaranta, wanda ya fara daga ƙasa har ni ƙure ni kai daidai da farfesa a jami'a. Ya ɗauko ni ya kawo ni domin na san cikin wannan makaranta, cikin ta da wajenta. So mai girma gwamna, na sanar da shi ƙalubalen da muka isko da kuma matakan da muka ɗauka, tun daga tsaftace muhalli, saboda ɗalibi ba ka iya bashi ilimi idan bai da muhalli mai kyau. Idan makwancin ɗalibi akwai matsala, ga hakukuwa nan da zuwa mun tarar da ƙalubale na ruwa, ƙalubale na hakukuwa, ƙalubale na irin sauro lokacin ruwa da makamantansu, ga jarabawa za a fara da makamantansu. Waɗannan abubuwa su muka fuskanta, saboda sai da su ake iya ba da ingantaccen ilimi. Sannan akwai abubuwa na tura mutanenmu karatu ƙasashen waje da nan cikin gida, da wato conferences, ya muke ce musu da Hausa, wato taruka na ƙara ilimi. Mun fuskanci wannan matsaloli da ƙalubalen da ke ciki, kuma na sanar da mai girma gwamna, kuma ya farin ciki da wannan cewa kowane lokaci wata matsala ta taso mu tunkaro shi, mu rubuto, nan take za a ba mu approval. Yanzu haka dukkan takardun da muka kawo, mai girma gwamna ya ba mu approval ɗinsu ba tare da ɓata lokaci ba.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami, dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole ne murna masoya, dole ne zaɓin talakawa.
To daga batun ilimi sai batun kiwon lafiya, inda duka a wannan makon da ya shige ne gwamna ya karɓi wata ƙaƙƙarfar tawaga ta gamin Gambiza da ta zo a wannan jiha ta Zamfara da manufar tattaunawa da muhimman masu ruwa da tsaki don lalubo bakin zaren warware matsalar rashin samun nasara yadda ya kamata a faɗi tashin da ake yi na kawar da matsalar cutar shan inna daga jihar Zamfara, musamman ma kan matsalar tsaro da ake fama da ita a wasu yankuna na jiha, musamman a yankunan karkara. Wannan tawaga dai ta ziyarci gwamna a fadar gwamnatin jiha, inda aka tattauna muhimman batutuwa da ke da manufar gano bakin zaren warware wannan matsala.
Ƙaƙƙarfar tawagar masu ba da gudunmawa ga yaƙi da cutar shan inna a Najeriya ta dai zo jihar Zamfara ne da manufar ganawa da masu ruwa da tsaki kan matakan da ya kamata a ɗauka don magance ƙalubalen da ake fuskanta ga samun nasarar kawar da cutar daga jihar nan. Tawagar gangamin gamin Gambizar dai ta ƙunshi jami'an gidauniyar Aliko Dangote da ta Melinda Gates da na hukumar UNICEF da na hukumar kula da lafiya matakin farko ta ƙasa da kuma manyan sarakuna ƙarƙashin jagorancin mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, wanda mai martaba sarkin Kabin Argungu Alhaji Sama'il Muhammad Mera ya wakilta. Da yake marhabin da tawagar a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau, Gwamna Dauda Lawal ya bayyana matuƙar farin ciki kan irin mahimmancin da suka baiwa jihar Zamfara ta ɓangaren yaƙi da cutar shan inna da ma sauran nau'ukan kawo ɗauki daban-daban a wannan jiha. Ya ba su tabbacin samun ci gaba da samun goyon baya da haɗin kan gwamnatinsa don cimma muradi.
As a responsible leader, let me make this categorical statement that I'm ever ready and willing to support this group.
Gwamnan musamman ya jaddada irin gudunmuwar da sarakuna za su bayar ga samun nasarar wannan fafutuka. Tun farko jagororin tawagar waɗanda suka maganta ɗaya bayan ɗaya sun jaddada buƙatar da ke akwai na ɗaukacin masu ruwa da tsaki, musamman gwamnatin jiha da sarakuna, da su ƙara matsa ƙaimi ga ƙoƙarin ganin an kawar da kowace irin tankiya a fagen alluran rigakafin cutar polio a jihar Zamfara.
Mun zo na farko mu gaisuwa ta ban girma, mun shigo jihar Zamfara, gwamna ya tarbe mu. Sannan kuma mu yi mashi bayanin abin da ya kawo mu da dalilin da muka zo. Musabbabin zuwa shine kan rahotanni da suka zo mana na cewa wannan circulating virus da ake fama da shi a ƙasa, fiye da rabi na abin da ya haddaba ƙasar nan daga nan cikin jihar Zamfara ne. Kuma ƙididdiga ta bincike da aka yi, an gano na cewa shi wannan virus da yake a cikin Zamfara an gan shi a jihohi kusan 28 na Najeriya. Wannan ya mai da Zamfara wurin da ya zan dole kowa ya mai da hankalin shi, a yi ƙoƙari a yi duk abin da ya kamata a yi domin a tabbatar na cewa an kange Yaɗuwar wannan al'amari daga nan. Wannan shi muka zo mu ga mai girma gwamna mu yi mashi bayani, kuma za mu je mu zauna da dukkan sauran sarakuna na jihar nan, uwayen ƙasa da manyan sarakunan su, mu saurare su dalilin da ya sa wannan al'amari ya kasance ƙarƙashin riƙon su, da kuma me za mu yi domin mu gaya wa gwamnati ta shigo ciki kan shawararsu da abin da suke ganin yana yiwuwa a duk ko inda wani abu yake faruwa, ko da akwai gwamnati a wurin ko babu, ko kuma mutane da aka watse sanadiyar abin da yake faruwa a nan. Shawarwarin za mu haɗa su gaba ɗaya mu ba wa gwamnonin da abin ya shafa. Wannan taro da muka yi, mun fara yin irin shi a Sokoto, inda muka saurari sarakuna daga Kebbi da Zamfara, da Kebbi da ita Sokoto. Wani bakwai mai tashi insha Allah za mu je Kaduna, inda za mu saurari jihohin Katsina da Kaduna ɗin ita kanta da Niger. Wannan jihohi ne da al'amari guda ya haddaba na taɓarɓarewar tsaro, wanda ana ganin tana cikin dalilai da ya sa wannan al'amarin ya kasance a nan. Very briefly abin da muka zo yi kenan.
To, mai martaba, ya gamsar ku da jawaban da shi mai girma gwamna ya yi?
Ya kwantar mana da hankali, ya ƙarfafa mu ƙwarai da gaske. Ina ganin Zamfara insha Allahu ƙarƙashin shi za a samu abin da ake buƙata. Al'umma suke da laluran nan, amma ya sa musu da taimakin gwamnati kowa ya magana al'ummar shi laluran nan a inda al'ummar shi take. Wannan magana da tsari na mai girma gwamna ya ƙarfafa mu na rai ƙwarai da gaske, ya sa mun samu natsuwa na cewa wannan aikin ya ƙare ma. Domin duk inda aka samu irin wannan al'amarin nan an yi maganin shi. Kamar yadda ya faɗa, sarakuna su suka san kowane saƙo na masarautarsu kuma suka san mutanensu. So a ba su dama su su ɗauki waɗanda za su yi aiki a madadinsu. Kuma gwamnati za ta ba su dukkan gudunmuwar da suka buƙata domin su yi wannan aiki. Wanda ya kasa kuma an san rago ne, da shi da mutanen shi ne, kuma gwamnati za ta nuna wa duniya na cewa ya kasa kange ƙasar shi. Ina ganin ba abin da ya kai haka ga basarake kunya. A ce abin da a haƙƙi da nauyi na al'ummar shi an ba shi komai domin ya maganin shi ya kasa. In ga zamanin da sai a ce an ci shi da yaƙi. Ya an ci sarki da yaƙi, me aka yi mai? Kame shi aka yi. Wani ma sai shi za a yi. To Allah ya sa duk gaba ɗaya sarakunan mu su ci wannan jarabawa da za su fuskanta. Kuma na imani da yardar Allah, wannan matakin da gwamnatin Zamfara su ɗauka ita ce hanya mafi a'ala ga maganin al'ummar da muke fama da shi.
An dai shata tawagar za ta yi zama na musamman da sarakuna da uwayen ƙasa da jami'an ma'aikatar kiwon lafiya da na hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jiha kan wannan batu.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami, dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole mu murna masoya, Dauda ne zaɓin talakawa.
To duka-duka abin da kuma ya sauka kenan a cikin shirin Daga Fadar Gwamnati na wannan makon. Da fatar kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu wani makon don jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.